Mana. Daga duken nan da Malika ta rarrafa da sauri har ta je wajen matattakala ta miƙe ta arce a guje. Zara'u kan mamakin yayansu kusan halaka ta yi, hakan ya sa ita ma ta miƙe da kofin ruwa a hannunta tana tafiya a nutse don barin wajen. Domin a gaskiya ta kula zuwa yanzu Rihab ɗin kanta ta fara manta abin da take yi a zaunen. Ɗan ƙarar cokalinta ne kawai ake ji cakal-cakal. Ta rasa me yake yi mata daɗi. Sai wuƙi-wuƙi take yi da idanuwanta. Kin ga ba sa son Kin ga ban san amsa wayar Nihad ban san amsa wayar Nihad zai ɓata miki rai ba. Dan ban amsa ba maman bawan Allah. Da ban amsa ba. Ya sake faɗa yana juyo da kujerarsa ɓangaren ta gaba ɗayansa daidai. Daidai nan Inna ta fito da niyyar hawa sama ta ɗauko bawan Allah ta masa wanka don ta haɗa ruwan wankansa a ɗakinsa, domin ɗaki biyu ne da shi a ƙasa da na sama, amma kuma har yanzu a ɗakin mama yake kwana. Da sauri ta juya ta koma ɗakin tana rufewa haɗi da zama tana murmushi a bayyane ta furta, "Alhamdulillah. Allah ya nuna mana ranar addu'ar da muke yi ba ji ba gani kan Allah ya bashi shi ma macen da za su zauna da soyayyar juna." Juyowa Rihab tai tana ciro cokalin a hannunta tana kallon sa kamar wacce za ta yi magana tun ƙarfi, domin yadda ta zazzaro idanuwanta waje ta maka rarar gefe, sai kuma ta yi ɗan murmushi ƙasa-ƙasa sosai ta ce, "Haka kake tunani yayanmu? Ai adalci ne amsa kiran matarka a duk lokacin da ka ga dama, ni fa ban yi fushi ba." A sanye ya furta Rihab. Ita ma a sanye zuciyarta na doka ta furta abban bawan Allah. Yana kallon idanuwanta ya ce, "Ki yi haƙuri. Tana cikin damuwa ne, ta bayar da haƙuri ne, tana son koma ɗakinta ne. Ba ta kyauta kirana a lokacin da nake tare da iyalina ba, amma zan so ki fuskance ni. Ban amsa don na ɓata miki ba." Ɗan murmushi ta kuma yi masa a hankali ta ce, "Haƙuri alkhairi ne. Zan so maman Ummina ta dawo ɗakinta abban bawan Allah." Ita ta yi maganar amma sai da ya samu kansa da sake ƙure fuskarta da kallo kamar bai yadda da furucinta ba. Sai dai a yadda ta nuna ɗin sai ta ƙara saka shi a hali na nazarinta, lokaci ɗaya tana turo masa abincinsa tana faɗin, "Ka karya." Abincin ya kalla ya sake kallon ta, haka kawai yake jin ba haka ya so ta faɗi ba. Kenan ita idan ma yana da wata ba za ta damu ba, ba za ta yi kishinsa ba. Daɗin da ya fara ji na tunanin ko dai kishinsa ne ya saka ta masa fushi ba haka ba ne. Sai kawai ya fara jin kamar haushi-haushi, kamar damuwa-damuwa na damun ƙasan zuciyarsa akan halin ko in kula da maman bawan Allah ta nuna akan maganar Nihad. Ita da kanta take cewa ta dawo ta tare. Gaba ɗaya sai ya so ya rasa nutsuwarsa saboda wannan tunanin, har ta kama hannunsa ta saka shi a cikin abincin, sannan ta dukar da kanta tana ɗibo nata tana kaiwa bakinta tana taunawa tamkar magani, tana jin ɗaci a zuciyarta da saman harshenta. Shikenan haka za ta ringa fuskanta, za ta fuskanci rayuwar raba miji kuma a matsayin adalci. Zai zama wajibi ta so matar mijinta ko da ta ƙi ta ya kasance ba yadda addini ya haramta ba. Dama haka auren mijin wata yake da ɗaci tun ba a je ko'ina ba. Ta yi saken da mijin Nihad ya saba mata da kwanciya a saman ƙirjinsa ta yi barci mai natsuwa. Ta afka cikin damuwa a ranta. Ita da bakinta ta nuna matarsa ta dawo mana. Ita da bakinta tana yin kamar ba ta jin ciwo. Bayan a yanzu idan da za ta samu wajen da za ta rusa kuka tun ƙarfinta za ta je ta laɓe ta sha kuka har kanta ya yi ciwo. A hankali ta ɗan ɗago idanuwanta jin abin da yake yi mata a ƙafarta, ta sauke dubanta kan fuskar shi.
Idanuwansa sun yi jajir haka ma leɓensa ya ƙara ja, da alamu a yanzu ya dantse shi da duka ƙarfinsa. Idanuwan nasa cikin nata ya ɗan sosa mata saman ƙafarta ya ce, "Ba kya kishi na? Rehab, za ki so ni a duniya kuwa?" Rehab ta ƙara ƙure fuskarsa da kallo. Wato Sharif kyau yake yi mata idanuwanta idan yana hali na murmushi ko na fushi. A yanzu ya yi mata fuska ne tamkar zakin da ya gama ƙoshi, yana girgiza haɗi da buɗe jikinsa da baza gashinsa. Tambayar da ya yi ta so afkawa tunani idan hakan ne me na ɓacin ransa ko jin daɗinsa. A hankali ta shiga tunani a ƙasan zuciyarta kamar haka, ka yi min illa da yawa, ka rushe duk wani abin da na gama saƙawa da na rasa mijina. Ka miƙe a gabana ka zamo namiji ginanne a gabana. A yanzu ni ce da fargabar soyayyarka, Sharif, anya za ka so ni a duniya? Me yasa kake so idarsa kassara duk wani kuzarina? So kake na fito na ce da kai ina son ka ko? So kake na zamto macen da za ta ringa ihun bayyana soyayya wa mijin matar so? Ya Rab, yaya zan yi da mijina ne? Ciwo nake ji a zuciyata bayan ni na same ta da mijinta. Ashe haka Nihad ke ji? A gaskiya Nihad ba ta da laifi da ta so babbaka matar da za ta raba mata miji. Sai dai wani abin tsoron ni a yanzu haka so nake ta zo kusa ta yadda zan san yau kai ne da ita, gobe ni ce da kai. Sai nake ji gwara a ce ina ganin ta a kusa da ni, ba nesa da ni ba. Ashe ba ni da rabon koyi da matan annabawa? Ta yaya zan so macen da na san kana son ta? Wayyo Allah, kishinta nake, haushinta nake ji, ba na son ta a raina, ba na son ta don tana son ka, ba na son ta don tana kwanciya a ƙirjinka, ba na son ta don dukan abin da ka min da ita kake yi, ba na son ta don kunnuwanta na jin kalaman soyayya daga bakinka. Sharif, ba za ka kashe ni ba. Sharif, ba za ka kashe ni ba na ce. A bayyane kuwa sai da ta sa kanta ta ɗauki kofin tatacciyar kankanar nan ta jiyo ta miƙe da daga zaunenta take ta ƙarasa kusa da shi sosai. Bai tsammaci ganin haka ba domin saman cinyarsa ta yi ta zauna a hankali tana mai kafa masa kofin a bakin shi. A hankali ta furta, "Ina jin yunwar cikinka a cikina ba, ga har zai wuce baka sha ba." Tabbas salon daban ne kuma idan ba ta da labari Sharifai sun karɓa kuma sun gode. Wata ajiyar zuciya ya sauke yana amsar lemon a hannunta, zuciyarsa na tsinkewa har ya gama sha a hankali hannunsa na saman shafaffen cikinta ya furta, "Mu je gidanmu kin ji? Yau ranar makaranta ce yayanmu, ka manta ne?" Ta faɗa ƙasa-ƙasa. A hankali ya sake matse mata waje yana faɗin, "Idan da nutsuwa zan iya bitar karatu, ki taimaka mu je gidanmu na roƙe ki." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta sauka da jikinsa tana jin ita ma a yadda take tsumuwar nan fi sabilillah gwanda ta bashi haƙƙinsa shine zaman lafiyarta. Ita ta fara yin gaba ta je saman kujera ta ɗauki hijabin Zara'u ta zarma sannan ta fice ba tare da ta nemi kowa ba domin abin nata ya fara bata tsoro, ta zama mara kunya idan ta bari aka san fitarta kuwa bata san yaya za su kwashe da 'yan matan can da ta tabbata ɗakin su da suke jiranta suke su baje kolin tambayoyinsu ba. A hanyarta ta komawa kokawa take da zuciyarta, faɗi take, "Rehab, ki aikata kin ji, kin ji dai abin da mama ta ce." Wata zuciyar sai ta ce, "Rehab, za ki iya aikata haka kuwa?" Tamkar ta yi magana a fili ya ta buɗe falon ta shiga tana haɗe jikinta da bango tana ta tunani. A hankali ta furta wa kanta magana kamar haka. Mutum shi ne malamin kansa. Sharif mijina ne, nawa ne. Sharif da ya ɗan tsaya saboda amsa gaisuwar ɗaiɗaikun mutanen gidan masu aiki.
Mazan da ke yawo suna shara da gyaran fulawoyi ya kama ƙofar a hankali ya buɗe. Haɗi da yin sallama yana gaggawar ya zo ya sake rarrashin baiwa Allah ko za ta yi masa murmushin da ta saba yi masa. Yana shigowa ya samu kansa da yin tiris sakamakon juyowa da ta yi tana kallon shi a raɓe a jikin garu. Ƙofar ya janyo ya rufo yana ƙarasowa inda take tsaye. A hankali ya saka hannun shi yana janyo ta jikinsa haɗi da cire mata hijabin da ke jikinta yadda shi yana ƙoƙarin haɗe ta da jikinsa domin ya rungume ta. Zuciyarta na dokawa 70-70 ta shiga kai hannunta wajen da ya niyyar kai nashi. Sai da suka sama wa kansu nutsuwa yadda ya kamata sannan suka tsaya suna kallon juna. Muryarsa sanye ya furta zan ƙara hantsilawa ta yi saman shi tana miƙewa haɗi da wato tawul da sauri ta ɗaura a jikinta tana faɗin ayya yayanmu ba zai yiwu ba. Miƙewa yana kallon ta haɗi da sakin murmushi ganin ta kwasa da gudu tana faɗin wayyo bayana. Ta fice a ɗakin ta nufi nata da tawul ɗinta. Hakan ya sa shi komawa saman gadon yana sake sakin ‘yar dariya yana girgiza kansa ya ce, ba za ta bar ni komawa kasuwa ba yarinyar nan, ba za ta bar ni ba na kuma duban wata. Anya zan iya gabatar da adalci idan ita ta gefe na ta dawo kuwa? Ba ta da niyyar sassauta min sam. Wayarsa da ta ɗauki ƙara ya kai dubansa. Miss call har tara ya gani da lambar mama, sai 11 da lambar Nihat, sai na surukansa. Surukinsa mahaifin Nihat ɗin ƙwaya biyu. Mamaki ya kama shi ta yadda wayar ba a sanin take ba amma kuma kunnayensa ba su jiyo masa kiraye-kirayen ba. Na maman ya fara amsawa a nutsansa domin a yanzu hankalinsa ya sake dawowa jikinsa sosai ya amsa yana gyara zaman shi a saman gadon bayan ya rufe abin rufa a jikinsa. Mama ta ce, Sharif, Nihat ce da mahaifiyarta idan baka wani abun ku zo kai da Rihab. Sosai ya ji ɗar a zuciyarsa na jin su Nihat a gidan. Kai anya yanzu zai iya jure rashin ɗa'ar da ya wuce kuwa? Ummansu ce ta amshi wayar tana miƙewa ta bar wajen a nutse ta ce kana ji idan da hali ne za ku zo fa idan ba hali kawai ku yi zaman ku ta dawo ɗakinta ita kuma ta koma don mun gama magana da mijin nata ya maida ta ɗakinta ita ma. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin gamunan daga haka ya miƙe da wayar ya ciro suturarsa kalar ash kala gizina mai maiƙo da hula haɗi da safa da takalmi ya nufi ɗakinta da su da kuma tawul a ɗaure a jikinsa. Ta daidai ta fitar da wata doguwar riga mai ruwan baƙi ta ajiye ta saka kayanta na ciki da wandon roba. Ɗin nan baƙi na ciki ya ɗauki kayan sosai ya ga yadda ta yi kyau da su. Amsa sallamarsa ta yi sallamar da sai da ya shigo tsakar ɗakin ya yi ta, tana juyawa haɗi da yin ɗan murmushi, tana jin zuciyarta na tsallen oyoyo washi. Kayansa ya ajiye ya buɗe firij ya ciro shi ma ya ɓalle, yana zauna ya fara sha da bismillah yana faɗin, to wai umman bawan Allah so kika ki kashe ni ko? Ido ta rintse don jin kunyar furucinsa ta ƙi ba shi amsa, don wallahi da tana aikatawar ba ta jin kunyarsa kamar idan ta gama ya ringa yabawa a kaikaicen nan. Sai Allah ya yi da sauran kwanakina kuma sai Allah ya sa ba zai sa na ringa kurma ihu a gaban ƙanwata ba. Gaskiya a canja hali a daina neman raina ido rufe. Ya ƙara shi yana cije leɓensa haɗi da kawar da kansa. Ido ta rantse tana ɗan dara kaɗan ta ce yaya mana please ni dai ka bari. ‘Yar dariya ya ce na bar mi kina so ki ce na daina? Yanzu kam juyowa ta yi tana turo bakinta ta nufi kayanta tana faɗin Daɗin abin dai mugunta aka min, dole na yi magana. Shi ma 'yar dariya yana faɗin, ni da ake son kashewa fa na ce me? Ta ce, ni dai ka daina cewa ina son kashe ka, ba na son jin kalmar. Ta faɗa tana buɗe rigar ta, hakan ya sa ya bi rigar da kallo yana miƙewa ya ce.